Sai malam ya ce wala yahillu suhbatu fasiqin wala mujalasatihi li ghairi darura. Haka baya halatta ga mutum wanda yake mukallafi musulmi ya ringa abokantaka da fasiki. Wane ne fasiki? Shine dukkan mutumin da wato wani aiki na laihi da yake aikatawa ya bayyana. Misali, mutum ne wane ne yake aikata zina, Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya bayyana cewa wane ka sani sarai aikin shi aikin alfasha ne ta zina, to wannan mutumin fasiki ne. To bai halatta ka ringa zama tare da shi, ka ringa zama tare da shi, wannan haramun ne. Mutum ne yake aikata, yake shan giya. Shan giya mun san haramun ne. To wannan abu za a ce wane fasiki ne saboda yana aikata wannan aiki na laihi na abin da ya shahi zunubi. To dukkan wanda yake aikata irin wannan shi ake kira fasiki, dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. To shine malam ya ce bai halatta ka ringa abokantaka da wannan mutum. Yace wala mujalasati, ko da wato abin da ya shahi zama da shi, li ghairi darura, sai dai in darura ce ta hada ku. Misali, mutum ne wanda yake aikata aikin alfasha, ya kasance kuma irin gidaje wanda ake lojaman da yawa a ciki, kuna tare da shi, kai kuma baka da halin da zaka tashi ka koma wani gida. Abin da yake kanka shine ka ringa mishi nasiha: wani abin da kake yi ba dai ba ne ba, dinin musulunci ya hana. In ya ji ya gyaru, falillahi alhamd. In bai gyaru ba, nan a darurance zai zamanto kana iya ka zama da shi. Amma ko kuma mutum wani aiki ya haɗa ku, wanda wannan aikin shine aikin ka, shine aikin shi, an kawo ka wajen aiki, to kuma mutum sai ka samu a wajen akwai wani wanda yake aikata aikin alfasha, ya tabbata kuma cewa gashi nan. To wannan in ba darura aiki ba, duk da haka nan kuma zaka ringa mishi nasiha, kana kiran shi cewa ya gane cewa wannan abu da yake aikata fa laihi ne, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shine malam yake cewa bai halatta ya zamanto mutum yana abokantaka da wanda yake fasiki in ba ga abin da ya shahi darura ba. Kamar yadda bayani ya gabata, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana mutumin da yake abokantaka da mutumin kirki da kuma mutumin da yake abokantaka da mutumin wanda yake lalatacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar misali kana abokantaka da mai turare, kaga zaka ji kamshi, zaka saye, zai baka. Shi kuma wanda yake abokantaka da mutum wanda yake fasiki lalatacce, shine kamar kai ne ka je wajen wanda yake ziga zigi, ka je makera, kaga ana hura wuta, ga kauri, ga wuta tana iya balluwa ta zamanto ta tilla ma tufakka, ga abubuwa dai wanda wato zai zamanto baka wannan insu ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.